Shi ake kira babban magana, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Lallai kam za mu iya cewa waye wasa gatari ga dutse, waye sha baƙin ruwa ga sarki, ina gwanin wani. Wannan dai ita ce Ngozi wacce ta kammala wato bautar ƙasarta kuma ta karɓi sakamakon kammala bautar ƙasar. Yanzu abin da ya rage mata abu biyu ne, wato aiki sai aure. Wannan bidiyon ne dai da kuma wannan hotuna da Ngozi ta saki wanda suke faman karaɗe kafafen sada zumunta, yayin da dai wasu suke taya ta murna, wasu kuma da ba a shuka ko kuma ba a kasa da su ba suke neman ɗaukan wani kaso daga cikin batun wajen ajiye magana. To mu dai mun san halitta dama dai ta Ubangiji ce, kuma dole za ka ga mutane da mabambantan halitta ko da a cikin mutane. Ngozi dai ba ta jin komi a tattare da ita, face ji take tamkar fa wata sabuwar yarinya wacce ta zo duniya a yanzu yanzu. Duba da yadda ta cika burinta na kammala karatunta na digiri gami da bautarta na ƙasa da kuma samun shaidar ta kammala hakan. Yanzu abin da ya rage mata bai wuce samun aiki ba kamar yadda ta wallafa, kuma ta ringa murna da farin ciki. Shi yasa za ku ga fuskarta ɗauke da annashuwa da kuma murna da farin ciki kamar yadda ta ringa cashewa a bidiyon da muka wallafa muku daga farko-farkon wannan al'amari. Wannan shi ake kira Najeriya kenan, Najeriya mai abin mamaki, mai abin ta'ajibi. Najeriya duk irin mutanen da kake buƙata ka gani za ka gani. Muna ɗauke da mutane masu basira, masu kwanya, masu kuma tunani, sannan kuma idan ka dawo ɗaya hanyar ma Najeriya duk akwai su. Wato dai, wannan dai kurman baƙi ne, ba sai mun faɗi komi dalla-dalla ba, kun san inda muka nufa ko kuma muka dosa cikin kalamanmu. Ngozi dai yanzu albishirin da muke muku allura ce cikin ruwa mai rabo ka ɗauka, shi yasa ma muka wallafa wannan bidiyo gare ku. Don haka dukkan wanda Ngozi ta yi masa kuma yake santa, duba da allurar cikin ruwa ce, to akwai ƙa'idoji da zai bi wajen ajiye comment, wato da cewa yana santa kuma yana ƙaunarta, kuma ya tabbatar mana da sahihin maganar, domin dai allura ce cikin ruwa kuma mai rabo ne kaɗai zai samu. Duba da cewa za ka ga mutane da yawa, wani zai ce mace siririya yake so, wani zai ce doguwa yake so, wani zai ce gajera, wani zai ce lukuta yake so, wani zai ce kaza yake so. Don haka an ce abincin wani gubar wani, abin da ka gani bai ma daidai ba, to wannan kuma shine yake burge wani. Ngozi dai ga mai rabo sai sa'a. Muna jiran.